Zan fara labarin namu da ƙasar Ingila, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal take ci gaba da tattaunawa a cikin gida domin ganin cewa ta cimma matsaya akan ɗan wasan gaba da za ta nema domin kafin a fara kakar wasa ta shekara ta 2024 zuwa kakar wasa ta shekara ta 2025. Tun dai ake ci gaba da danganta ƙungiyar da ɗan wasan Najeriya Victor Osimhen, wanda yake fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, sai kuma ɗan wasan gaba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bologna wato Joshua Zirkzee, wanda ake danganta shi ma da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, sai kuma Ivan Toney, wanda shi ma ake sa ran zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wanda yake fafata wasa a tawagar Ingila a daidai wannan lokaci kuma ɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford. A farkon wata mai kamawa da ake sa ran Arsenal za ta cimma matsaya kan ɗan wasan gaba da za ta nema, sannan kuma ta je ta fara tattaunawa da ƙungiyar da ɗan wasan yake bugawa wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kuma ta sanar da cewa 'yan wasannin ta guda biyu, wato Joselu da ɗan wasa Nacho, dukkaninsu sun koma ƙasar Saudiya da ci gaba da buga wasanninsu bayan kammala kakar wasan da ta gabata. Ɗan wasa Nacho dai ya shafe shekaru 26 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kuma ya lashe kofin zakaran Turai guda biyar, guda shida, sannan kuma ɗan wasa Joselu shine zakaran da ya zura ƙwallo guda biyu a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a wasan cin kofin zakaran Turai wasan kusa da na ƙarshe. Dukkanin 'yan wasan da ya kawo yanzu sun bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kuma tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ɗauki ɗan wasa Kylian Mbappe daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain bayan da kwantaraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Daga ƙasar Jamus kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich za ta kammala siyan ɗan wasa wato Michael Olise daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace ta ƙasar Ingila bayan da ƙungiyar ta amince za ta biya fam miliyan 50 a matsayin farashin ɗan wasan. Ɗan wasan da mai shekaru 22 a duniya, ɗan ƙasan ƙasar Faransa, ƙungiyoyi irin su Chelsea da Manchester United da Newcastle ne suke zawarcin ɗan wasan, sai dai kawo yanzu Bayern Munich ta yi sauri kuma ta riga ta amince za ta biya fam miliyan 50, kuma tuni ta amince za ta biya kashin farko na kuɗin wato fam miliyan 45, sannan kuma za ta biya fam miliyan 5 a tsarabe-tsarabe kamar yadda suka amince. Ɗan wasan da tuni kuma ya amince da albashin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich za ta bashi. Ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa kuma ta Chelsea wato Nicolas Jackson ana sa ran zai bar ƙungiyar a ƙarshen a farko a kafin a fara kakar wasa mai zuwa bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea take sa ran za ta shiga kasuwa domin siyan sabon ɗan wasan gaba. Ɗan wasan da ya koma Chelsea ne daga ƙungiyar ƙwallon
Be part of our brand. Leadership for God and country.